Wato idan kika dubi yadda shi Donald Trump ya kasance, mazari ne ba san gaban shi ba. Don haka duk lokacin da ya magana, kuma idan Trump ya magana, na kan kalle ta a doron irin fahimta da na yi mata, saboda ni babu wani abu da Trump zai yi wanda zan yi mamakinsa, saboda manya-manyan masana wanda suka yi aiki da zamani da shugabannin Amurka a White House, irin su babban ɗan jaridan nan na Amurka wanda ya suna a duniya, Bob Woodward, ya gaya mana wane ne Donald Trump. Kuma idan kika duba duk motsin da Trump ya yi, ga duk wanda ya bibiyi tarihin shi Trump ɗin a siyasar Amurka, ba abin da zai mamaki ba ne ba. Kuma kamar yadda yake cewa an ɗage duk wani hare-hare da aka shirya za a gudanar a kan Iran, na sani ba zai yi ba. Wala Allah kin san mutum ne mai kirkira, da kanshi yake cewa a wannan ziyarar da ya kai China din ma, har yake cewa wai sun cimma matsaya tsakanin shugaba Xi Jinping da shi Trump din kan cewa ba za a taɓa barin Iran ta ci gaba da ƙoƙarin mallaka makamin ƙare dangi. Amma ba gaskiya ba ce, ƙarya ce irin ta Donald Trump, saboda babu wata kafar yada labarai ta duniya bayan wadda ake da ita. Saboda lokutan da yawa za ki ga duk waɗannan kafofin labaran na ƙasashen yammacin duniya da ita kanta Amurka ɗin, saboda ƙarfin midiya da suke da shi, duk wani abu da yake da alaƙa da ƙirƙira da abin da za su baza wa duniya da neman su saka tunani a kunnuwan masu sauraro, masu ji, masu suna kallo, a canja musu mindset na tunani don kawai su fahimci bukatun Amurka, abin da suke takama da shi kenan. Amma behind the scene, ta bayan ƙarƙashin ƙasa ko ta gefe, duk mai bibiya da sanin ɗabi'a da halayyar ƙasashen yammacin duniya, ta yadda su shugabannin su suke amfani da kafofin yada labarai domin yada propaganda ta ƙarya da abin da ake kira disinformation, da ɓoye labari gaskiya gundarin abin da ke faruwa don kada al'umma su san gaskiya, da kuma misinformation wajen gaya musu ba abin da ya kamata ya zama shine ainihin abin da ke faruwa ba. To za ki ga cewa kullum akan saka shakku a tunani, musamman tunani irin na Donald Trump. To amma idan muka ɗora abin a duro irin na conventional logic, muka kalle shi da idon basira, in an ce an ɗage, ni ban yi mamaki ba, domin dole ne a dolen dole dole a daina wannan yaƙin, saboda ina da hujja. Kwanan nan Trump ya zo yake magana cewa Amerika ta yi asarar kuɗaɗe masu yawan gaske a sakamakon yaƙin nan da aka yi, a sakamakon goya Isra'ila baya, a sakamakon yakar Iran, a sakamakon nuna wa duniya cewa Amerika tana da dukkan wasu kayan yaƙin da duk wani mahaluki a duniya da sunan shugaba a ƙasar shi dole ne ya shakka su. To amma yanzu ai an farkewa Amerika la abin da ke kira bluff calling. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa maganar batun yaƙin dole ne. Na sani, na faɗa lokuta da yawa, masu sauraro na sun zama shaida, na ce dole ne a daina, dole dole sai an daina, saboda Amerika idan ta ci gaba da goyon bayan wannan yaƙin saki babu kaidi, babu wani takamaiman lokacin daina shi, to kullum fa American economy nutsewa yake a cikin rububi. Za ta kai karnin da idan aka ɗauko gundarin asarar da Amurka ta yi a sakamakon yaƙin, don yaƙi ne wanda ba a isa a tsawaita yaƙin ya kai tsawon lokacin da ake yaƙin da ake tsakanin Iran da Rasha da Ukraine ba. Ba za a iya wannan lokacin ba, ba kuma za a ci gaba da yaƙin ba har Donald Trump ya kawo ƙarshen wa'adin sa White House, saboda ɗimbin asarar da Amerika take tafkawa, asara goma da goma, ga manya-manyan makaman da take amfani da su na zamani, ga dukiyarta da kadararta, wanda sakamakon farmakin da Iran, wanda take amfani da makami mai linzami, take kaiwa a wajen ƙawayen Amerika da ke yankin Gulf, ai asara Amerika take, tana asarar dukiya, tana asarar kadara. Su waɗancan ƙasashe da suka yi da amfani da su a matsayin launchpad, wani dandali ko wani gwadabe na yadda za a riƙa kai Iran ɗin hari, to su ma akwai irin tasa asara, da kuma irin ma yadda aka ja kunnen su kan cewa bayan yaƙin ya ƙare, duk asarar da Amurka ta yi, to waɗannan ƙasashe na yankin Gulf za su biya. Kin ga biyan diya goma da goma, su ga asarar da suke a ƙashin kansu, ga asarar dukiyoyi da kadarorin Amurka da aka yi a yankunansu, ga kuɗin da Amurka ta ce sai sun biya in an ƙare yaƙi, su biya ta, su kuma ta ina za su farfaɗo da kuɗaɗen su? Kin wajen aiki guda biyu, dama da hauni. Saboda haka wannan wani abubuwa ne waɗanda ke shi Trump, kamar da na faɗa a fashin bakin mana jiya, ziyara ce wadda take da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa.
Amma idan aka kalli abun da idon basira, za a gane cewa ziyara ce ta lallashi ta cewa Iran ta daina abin da take, saboda Amerika tana ganin cewa Iran tana zame mata kadangaren bakin tulu a wajen cimma muradinta na tattalin arzikin ƙasa.
Amma a zahiri ga abin da ake gani, akwai wasu kulle-kulle da ake yi tsakanin ita wannan satin din mai kama da shirin duwatsun murhu, Amurka ce da Iran da kuma Isra'ila.
Dawa. tafiyar
A yanzu zancen da ake yi, bisa shiga tsakani da tattaunawa da ake yi da Pakistan tsakanin Amurka da Iran, akwai yiwuwar za a iya samun afuwa a wasu matakai na dan ba da wani sarari, ceasefire, a tsagaita wuta, ita kuma Iran ta samu sassauci na ɗage wasu takunkumai da aka Ɗaga musu da sauransu.
da sauransu.
To amma kuma inda waccan dirkar ta uku ta Isra'ila take shine manyan alamu na nuna cewa Isra'ila ba ta so ko kusa ko alama wannan yaƙin da ake yi ya tsaya, domin in ya tsaya a faduwarta ne. Misali, an ga tun da aka fara wannan yaƙin tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, yanda Isra'ila ta kafa kahon zukarta a kudancin Lebanon, babu wani abu a kusa da yake nuna cewar Isra'ila za ta mai da wukarta cikin kube akan manufarta akan kudancin Lebanon. Kusan a yanzu za a iya cewa ya ɗauko kudancin Lebanon, ya ɗauko hanyar yin kamanceceniya da Zirin Gaza ko West Bank a Palestine. To kuma akwai batu na cewar an harba wasu makamai masu linzami Iran a Saudi Arabia, wanda ita Saudi Arabia ta yi intercepting ɗinsu.
Ta ce ta kame su.
Ta ce ta Wanda kuma bisa ƙididdiga abin da hasashe ke nunawa shine cewar waɗannan abubuwan da aka harba sun fito ne daga Iraq, sun fito daga Iraq.
ta kakkaɓo su.
Masu sauraro, bari mu je mu karɓi talla, muna dawowa.
Mita 93.1 a zangon FM.
To kin ga idan muka dubi maganar abubuwan da Isra'ila take a kudancin Lebanon da kuma batun ba sa so a daina wannan yaƙi, abin da ya sa ita Isra'ila ba ta so a daina wannan yaƙi, idan Amurka ta retreating back, ta janye da yaƙin da ake da Iran, tun da kusan supposedly a kanta ake wannan yaƙin, to ai burinta na faɗaɗa iyakokinta a Middle East ya sha ruwa, saboda wannan tsari da ita Isra'ila take kallo ba za ta samu faɗaɗa komata ba ta tabbatar da burinta na cin iyakoki da yawa wajen gaskata burinta na Greater Israel matuƙar akwai irin su Iran. Shi yasa su Netanyahu abin da suke kallo da mukarraban fadar mulkin Ita ƙasar Bani Isra'ila, duk inda yaƙin ya tsaya ba a magance musu Iran a cikin tafiyar ba, to gaskiyar magana an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Ita kuma Lebanon suna amfani da ita a matsayin wani gwadabe da suke jingina da shi, kamar cannon fodder ce, wata hanya ce ake kallo, sinadari ne ake gani wanda shi ne saboda kusancin da Southern Lebanon ɗin take da Isra'ila, kamar yadda ake so a maida ta irin salo da yanayi irin na Gaza. A yadda za su ɗauka, akwai abin da suke cewa enemies within, abokan gaba na kusa da na jikinka. To muddin wannan buri na Isra'ila na expansion na Greater Israel ana so ya fara samun cikakken goyon bayan yiwuwar zai tabbata, to ita Isra'ila ta hanyar da take hangi sai an yi maganin irin wannan matsalolin da suke faruwa, wanda suke da alaka da Gaza, wanda suke alaka da Southern Lebanon, wato arewaci kudancin Lebanon din. Kuma magana cewa dama ai in yau Amerika ta ce ta janye daga cikin wannan yaƙi da ake ciki, na farko dai da Amerika din da Isra'ila dukansu guda biyu sun kwashi kashin su a hannu, saboda Amerika zai kasance mata Iran ta zama mata Vietnam ta biyu. Bayan kai abin kunyan ma da Amerika ta ji lokacin da aka yi yaƙin Vietnam, hasiya bai kai abin kunyar da Amerika za ta ji ba a yanzu idan ta janye da ga wannan yaƙin da take da Iran. Saboda ai kafin a kai ga matsayin irin na gwabsa, Amerika babu abin da bata gaya duniya ba, kuma babu wani abu da bata yi shi a zahiri ba na girke jiragen yaƙi a tekun Bahar Maliya da sauran gurare masu mahimmanci na international waterways na mashigin ruwa na duniya, wanda har take ikirarin cewa lokaci yayi da za a gwadawa ko a tabbatarwa da su jagororin juyin hali na Iran cewa ba su isa ba, kuma karensu bai kai tsaiko ba. Karewa ma Trump da ta kaɗa masa ta gaya masa ƙarya, amma me yake tunani, sai da ya kasance cewa a lokaci guda ya alkawarin cewa za a shafi the whole civilization tonight, sanda yake faɗa, amma abin bai yiwu ba. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, ko yanzu da nake magana an sha tambaya ta, a yanzu din ma ba a kai ga ƙarshen linki tabarmar kunya ba, wa nake ganin ya ji kunya? Na ce Amerika ce. Wa nake ganin ya yi nasara? Na ce mahukuntan Iran ne. Dalilin ganin nasararsa a nan shine su suke yaƙi da duniya, duba da irin girma da faɗaɗa Amurka ta fuskar matsayinta take kallonta a matsayin super power, amma sai ita Iran ta zama musu abin da Bahaushe ke cewa ɗan hakin da kare na dama. Bahaushen ya ce ai shi ke tsone maka idanu. Saboda haka magana cewa wai Isra'ila za ta so a daina, ai dama ba za ta so a daina ba. Daga lokacin da aka ce an daina, to wannan buri nata na faɗaɗa komata a yankin Gabas ta Tsakiya ya sake samun wani babban koma baya. Wannan shine abin da yake a ƙasa, gaskiyar magana. Kuma duk wani abu da za a yi aikin ga duk irin tsarin matakan da ake ɗauka, sukan yi abin kafar angulu suna sani domin a ci gaba da offensive ɗin nan. Dama su ba sa son a zauna lafiya, ba masu son zaman lafiya ba ne. In kika duba misali, kika ɗauko abin da ya faru da 'yan Palestine a Gaza da 'yan Hamas da abubuwan da suke faruwa da yarjejeniyar da aka yi wadda Trump ya mediation ya sanya baki, duk da shi ma amfani da son zuciya bai zama alkali mai adalci ba a cikin tafiya, sai ya zama cewa duk nauyin da aka dora na haƙoƙin ganin cewa an tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiyar ta tabbata da gaske, sai aka laftawa ita ƙasar Palestine nauyin cewa ita ce za ta yi biyayya. Kuma duk wani ƙoƙari da aka yi na ƙunshi yarjejeniya a samu zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Palestine ɗin, Isra'ila da su Netanyahu su suka yi abin kafar angulu. Saboda haka babu wani dalili da zai sa Netanyahu ya samu sa'ida yau idan aka ce Amerika ta janye da yaƙi da Iran. To ba kowa ba ne ya samu babban kai, Netanyahu ne.
Masu sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1, kuma za mu buɗe layinmu na waya a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715, domin karɓar saƙonninku a cikin shirin. Za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma dandalinmu na TikTok Arewa, dandalinmu na TikTok ta Rasulu Mai Yar Batta. Kai tsaye za kuma ku iya kiran layi na WhatsApp 090.
871267115. To madala, sako daga Mubarak Adam a dandalinmu na Facebook yake cewa, Baba Bash, ka ce Donald Trump zai janye da yaƙin nan.